Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan Sabon Kundin Tsatsuba na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta kuma Sarewa Hausa TV ta ɗauki nauyin sa. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun ba Hussein yana tunani, to yana cikin yin wannan tunani ne ga aljini Raisim ya dira a gaban sa ba tare da jiran wani abu ba, sai kawai ya daka tsalle ya haye bayan sa. Sai Hussein ya ga wata budurwa baƙar fata kyakkyawa da ita daga cikin mutanen garin ta kura masa idanu ko kifta ba ta yi. Shi ma zai kura mata idanun. Wasu daina kallon juna ba har sai da aljani Raisin ya luluka da shi zuwa cikin gajimare suka ɓace mata. Wannan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Al'amarin sarki Auzar kuwa, lokacin da suka iso babban falo na turakarsa shi da Balila, sai suka rabu, kowannen su ya tafi zuwa kewaye kuyangi suka yi musu wanka, sannan aka sanya musu tufafi suka dawo babban falo suka zauna. A sannan ne likitan sarki Auzar ya zo yana duba sassan jikinsa, yana shafa masa wani magani mai maiko don kawar da kumburi sakamakon suka da bugun da ya sha a yaƙin da ya fafata. A wannan lokaci ne aka kawo su sarki Auzar abinci da abin sha. Balila ta ɗauki kofin zinare aka zuba mata ruwan inibi ta kai bakinta domin ta sha. Kawai sai sarki Auzar ya nuni da hannunsa zuwa kofin. Take kofin ya subuce daga hannunta ya faɗi ƙasa, ruwan inibin ya zube. Cikin razana da mamaki ta ɗaga kai ta dubi sarki Auzar ta ce, saboda me zaka tankwabe min abin sha? Ko da jin wannan tambaya sai sarki Auzar ya miƙe zaune da garbi da cikin da yi a lokacin da yawa likitan nasa inkiya game da sauran kuyangi suka fice daga cikin falon suka bar su su birak. Wata suke da wuya sai sarki Auzar ya fusata ainihin ya taso ya zo har gun Balila ya kama gashin kanta ya fusga baya ta ji zafi har ta kara. Sannan ya dube ta a lokacin ya ranƙoho da fuskar sa dab da tata yadda suna iya jin numfashin juna. Yace daga yau idan na ƙara ganin kina ƙurawa Hussein idanu sai na sa an gana miki azaba. Tabbas irin kallon da kike masa na zo ne, wato kina son ki mun butulci ko? Shin kin manta ne da lokacin da na ceto rayuwarki a lokacin da boka Azama ya tsafance ki ya saki a cikin keji? Inda samu nasarar kammala tsafin da zai yi da ke da kenan har abada a cikin siffar ta aljanu zaki dawama. Tabbas mata ba ku da aminci, domin mafi yawan jaruman duniya sun halaka ne ta hanyar kaidin ku. Sanki a zuciyata shine kaɗai matsala ta a rayuwa. Lokacin da sarki Auzar ya zo na azancansa sai Balila ta fashe da kuka kuma ta daga kai ta dube shi a lokacin da hawa yake shita ta bisa kumatunta. Tace tunda har na kasance butula a gare ka, me zai hana ka kashe ni? Duk mutumin da zai maka butulci ko ya ci amanarka ba shi da wani amfani. Kana so na ne kawai saboda kyawun da nake da shi, saboda idan ka zama sarkin da babu kamar sai kasance matar kama babu kamar ta. Kai a zatanka wannan rayuwar duniyar ta dame ni ne? Da kai da dukkan masu mallakar sabon littafin kundi ina kallon ku ne a matsayin waɗanda suke mafarkin da ba zai taɓa tabbata ba. Buri na na mutu yanzu in yazo sai na ga wanda zai iya karanta muku littafin. Duk tsaron da kake wani kullun a yayin da rana ta faɗi na juya zuwa siffata ta aljana, ba dan so da ƙauna kake bani ba, sai dan kada na hallaka kaina ka rasa wanda zai karanta maka sabon kundi. Dalilin da yasa nake ci gaba da rayuwa a yanzu guda ɗaya ne rak. Ina da wata tambaya guda ɗaya wacce ta shafi rayuwata, kuma bokaye da yawa sun gaya mun cewa babu wanda zai iya bani amsar tambayar face aljani Markahu Sabus, mahaifin Hussein. Yanzu babu Markahu Sabus, amma ga ɗansa Hussein. Ina sa ran cewa zan iya samun amsar tambaya ta a wajensa. Ko yanzu idan ka bar ni na tambaye shi ce ba shi da amsar, to zan kashe kaina. Sa'ad da Balila ta zo na jawabinta sai jikin sarki Auzar ya sanyi kuma hankalinsa ya dugunzuma. Ya saki gashin kan Balila ya kama kai kawo, sannan ya juya ya dube ta ya ce, me yasa tuntuni baki faɗa min wannan sirrin ba? Balila tace saboda ban yarda da mutum irin ka ba, mutum mai tsananin san kansa wanda akan burinsa zai iya halaka dukkanin makusancinsa. Da jin haka sai sarki Auzar ya bushe da dariyar mugunta. Yana cikin dariya ne Balila ta tare numfashinsa tace, ya kai wannan sarki, kai sani cewa mafi yawan sarakai masu buri irin naka mutuwa suke da burinsu. Ni na san cewa duk ƙarfin burinka da ƙoƙarinka baka kai mahaifina ba wanda ya fara kirkiro kundin tsatsuba, amma yaya ƙarshen sa ya kasance? Kai ma ka fara tunanin naka ƙarshen.
Lalle ina za ku gane da kai da Hussein, gara ku haƙura da wannan mugun burin naku ku koma kan tafarkin gaskiya, tafarkin da iyayenku suka gano cewa shine abu riƙewa. Kafin Balila ta gama rufe bakinta, tuna Auzar ya mangare ta ta baje a ƙasa sumammiya. Kawai sai ta fa hannunsa waɗansu kuyangi guda biyu masu siffar sadaukai suka shigo cikin falon. Kuyangin sun kasance tagwaye kuma dogwaye, ababan sha'awa, amma fa ababan tsoro ne, domin sun kasance azzalumai marasa imani da tausayi. Sun kasance kyawawa kuma kyan dan maciji ne da su. A duk sa'ad da za su yi wa mutum azaba zaka ga suna yin murmushi. Ba su da burin da ya wasu ga suna fitar da jini a jikin ɗan adam, suna kyalkyala dariyar mugunta. Tun suna da shekaru 6 a duniya aka kawo su wannan masarauta, ake koya musu yadda ake yi wa bil adama azaba nau'i nau'i, sannan kuma aka ba su horon yaƙi da na faɗa da na kokawa. Sunan da ake kiran waɗannan tagwaye shine Darila da Masika. Babbar baiwar da su Darila ke da ita shine suna da bala'in zafin nama, wanda komai jarumtakan mutum in dai za su yaƙi da shi to dole ne sai sun wahalar da shi ko kuma sun cutar da shi. Komai dandazon mayaka suna iya kashe su gaba ɗaya a cikin ƙanƙanin lokaci saboda ƙarfin gudun su da kai da sara da zukar su cikin zafin nama tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Akwai ranar da sarki Auzar ya gwada jarumtakarsa akan tasu, duk da juriyarsa da kuma kasancewar kaifi da tsini ba sa tasiri a jikinsa, sai da suka haɗa masa jini da majina a cikin daƙiƙu kaɗan. Tsagwaron sadaukantaka da ƙwarewar yaƙi ya nuna musu, sannan ya samu nasarar bazar da su a ƙasa. Sarki Auzar ya dubo Darila da Masika ya ce, ku ɗauke Balila ku kai ta ɗakin gilashi, a ɗaure ta da sarƙunan nan domin rana ta kusa faɗuwa. Da jin wannan umarni sai Darila da Masuka suka kama hannayen Balila suka ja ta ƙasa, tamkar gawa suke ja suka fice da ita da cikin falon sarki Auzar, suka nufi ɗakin gilashi inda ake tsare ta kullum a duk sa'ad da rana ke shirin faɗuwa, wato a lokacin da take sauyawa zuwa siffata ta aljana. Al'amarin jarumi Hussein kuwa lokacin da ya koma masaukinsa a cikin matuƙar gajiya daga labaita sakamakon gumurzin yaƙin da ya fafata na jarraba sa'a akan dakarun Boka Badar Ansar, sai ya iske tuni kuyangi sun tanadi ruwan da za a gasa masa jikinsa. Nan dai suka gyara masa jikin, aka shafa masa maganin kumburi da tsamin jiki, sannan aka kawo masa abinci ya ce koshi. Hussein ya miƙe tsaye shiga cikin ɗakin barcinsa ya kwanta domin ya huce gajiyar jikinsa. Maimakon jarumin Hussein ya bacci, sai idanunsa suka bushe, ya kasa rintsa ko kaɗan sakamakon tunanin da ya zo masa. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine menene dalilin da yasa sarki Auzar ya shirya wannan yaƙi na jarraba jarumtakarsa akan ta dakarun Badar Ansar. To wannan abin da ya ba dan ya gwada sa'ar mu da nasarar mu ba ne, kawai so yake ga iyakar ta jarumtakar domin ya san hanyar da zai bullo min ya gama da ni bayan ya gama biyan bukatarsa da ni. Wannan ita ce amsar da Hussein ya bai kansa. Abu na biyu da ya faɗo masa a rai shine batun Balila wacce take da matsalar sufa biyu, kuma wacce dole sai da ita za a iya buɗe sabon kundi. Ko da Hussein ya zo na tunaninsa sai ya miƙe zaune ya tagumi yana tunanin yadda ƙarshen sa zai kasance idan aka samu wani akasi a tsakaninsa da sarki Auzar akan mallakar sabon kundi. Yana cikin wannan hali ne kwatsam sai ya ji motsin tsagewar bangon ɗakin baccin nasa. Cikin hanzari ya miƙe tsaye lalubi inda takobinsa take. Kafin ya ɗauko takobin tuni bangon ya gama tsagewa. Sai ga wannan budurwa baƙar fatan nan wacce ya gani a cikin jama'ar wannan gari na sarki Auzar, wato wacce ta kura masa idanu. Cikin kallo na mamaki da rashin yadda Hussein ya dubi budurwar nan wacce ke sanye da riga da wando na fatan gada. Tace, wace ce ke, kuma menene ya kawo ki na a cikin ɗaki na? Sa'ad da budurwar ta ji wannan tambaya sai ta murmushi ta zauna a gefen gadon ta dube shi tace, kwantar da hankalinka, ni ba mai cutarwa bace a gare ka, sai dai ma na taimaka maka dan ka kuɓuta daga sharrin abokan gaba. Ba tare da Hussein ya saki jiki da ita ba sai ya ce, ta ya zan iya baki yadda ta alhalin ban san ki ba? Wataƙila ma ke wakiliyar abokan gaba ta ce. Budurwar ta ɗan guntun murmushi ta ce, sunana Nuwaira bin Asmin. Asalin wannan birni da muke ciki gonakin kakana ne waɗanda yake noma duk shekara, kuma ana samun amfani mai yawan gaske, wanda shine babban tattalin arziki na wannan nahiyar gaba ɗaya. Dalilin hakan ne ake kiran garin da suna birnin manoma. Lokacin da baban sarki Auzar wato Aljani Markahul Sabus ya zo wannan gari namu a shekarar ne mahaifiyata ta samu ciki na.
Ba komai ne kamar Kahul Sabus garin nan ba face ya addinin musulunci. A wannan lokaci sai dai fafata kazamin yaki da kakana, domin ya iske su suna bautar ruwa ne. To bayan wannan fafatawa suka karɓa addinin musulunci. Daga sannan ne Markahul Sabus ya zamo aminin mahaifina, duk da cewa ya kashe mahaifinsa. Markahul Sabus ya zamo sarki, shi kuma mahaifina ya zamo wazirinsa, suka ci gaba da tafiyar da mulki cikin adalci. Wani abu al'adabi da ya faru shine jama'ar wannan gari na karɓa addinin musulunci, sai noma ya ƙara bunƙasa, amfanin da ake samu ya ninka sau uku. Haka dai aka ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Dama Markahul Sabus ya zo tare da matarsa Aljana Lawiza, kuma lokacin da ya zo da ita tana ɗauke da cikin Auzar. Bayan an haifi Auzar da wata 6 ne aka haife ni. Cikin sulusainin dare aka haife ni. Kafin mahaifiyata ta dawo cikin hayyacinta, tuni mahaifina ya ɗauke ni ya kai ni can wani ƙauye da ake kira Darul Hasin, ya danƙa ni a hannun wata ƙanwar mahaifinsa. Ita ce ta ci gaba da renona har na girma, ban san mahaifiyata ba. Amma duk ƙarshen wata sai mahaifina ya kawo min ziyara dan ya gani, kuma yana kawo min sutura, abinci da zinari. Kamar yadda ka ganni bakar fata, haka mahaifina da kakana suke. Tun daga ranar da aka haifa Auzar, sai arzikin noma ya dakushe a garin nan, mutane suka fara shiga yanayi na talauci da kunci. Amma saboda Markahul Sabus ya tsaya kyam akan imaninsa gami da tunatar da mutane Allah, sai jama'a suka rungumi kaddara. Lokacin da Auzar ya taso ya fara zama saurayi, sai ya zama na cewa albasa ba ta halin ruwa ba, domin ko kaɗan bai damu da addini ba. Sannan zuciyarsa a ƙeƙashe take, ba shi da jin kan talakawa. A kullum ba shi da wani buri wanda ya bai shiga dazuzzuka don yin farauta. A haka ne ya samu abokai matsafa da jarumai iri-iri. Duk irin nasihar da Markahul Sabus ke yi masa ba ya ɗauka balle ya aiki da ita. Da ya ga mahaifin nasa ya matsa masa da ya masa wa'azi, kuma ya masa dole wajen yin sallah da sauran ibadu, sai koma da rayuwarsa cikin daji. Ya zamana cewa idan ya tafi farauta sai ya shafe watanni 3 zuwa 4 bai dawo gida ba. Ana cikin haka ne wata rana ya dawo gida a sirrance cikin dare tare da dakarun yaƙi masu yawa, sai juyin mulki. A wannan dare ne ya kashe mahaifina, kuma ya kashe dakarun garin nan da yawa, har ma da manyan gari masu faɗaji. Mahaifinsa kuma Markahul Sabus sai da mayaƙan aljanu 70,000 suka rufe masa, aka yi ta gwabza yaƙi har tsawon kwanaki 3 suka kasa halaka shi. Shi ko sai da ya kashe sama da dakaru 40,000. Ana cikin haka ne Auzar ya saɗaɗo ta bayansa ya lima masa wata takobi wacce asalinta ta baban Markahul Sabus ce, wato Sadauki Larkul. Ko da wannan takobi ta soki Markahul Sabus a gadon bayansa, ta faso ta gefen cikinsa, sai ya saki fuka-fukansa ya faɗo ƙasa tim, yana ta karanta kalmar shahada. Kwatsan ba zato ba tsammani sai aka ga mahaifiyar Auzar, wato matan Markahul Sabus, ta falfala da gudu ta tsakiyar dakarun Auzar, tana bangaje su da fuka-fukanta suna zubewa a ƙasa. Kafin sa an karanta tuni ta iso inda Markahul Sabus ke kwance, ta sure shi ta sama da shi, ta luluka a cikin gajimare. Nan take Auzar ma ya buɗe fuka-fukansa ya sama ya bi su domin ya cin masu. Sai da Auzar ya shafe sa'a 11 yana yawo a sararin sama da ƙasa yana neman inda mahaifiyarsa ta ɓoye Markahul Sabus, amma ko ɗuriyarsa bai ji ba. Cikin tsananin baƙin ciki ya dawo har yana zubar da hawayen takaici. Daga wannan ba a sake jin labarin Markahul Sabus ba da matarsa, amma jama'a sun fi yarda da cewa Markahul Sabus ya mutu. Saboda a tarihin wannan takobi wacce Auzar ya soke shi da ita, duk mahalukin da ya ɗanɗana kaifinta ko tsininta baya haura sa'a 3 a rayu. Yar uwan mahaifina ita ta ci gaba da renona a cikin tafarkin addinin musulunci, kuma ta sa aka rinka bani horon yaƙi har na girma a wannan ƙauye na Darul Hasin, wanda daga nan zuwa can tafiya ce ta kwanaki 120. A haka dai na girma na zama gawurtaccen yar mayaƙiya. A sannan ne mariƙiyar tawa ta bani labarin kakana da mahaifina, da yadda Auzar ya ci amanar mahaifinsa, ya masa juyin mulki, ya kashe shi tare da mahaifina. Kuma ta gaya min cewa ba zan iya yaƙar sarki Auzar ba dan ɗaukar fansa da kawar da mulkinsa na zalunci, face na haɗa kai da wani baƙon jarumi mai irin jaruntakarsa wanda zai zo wannan birni. Bisa wannan dalili ne na kawo kaina cikin wannan gari a matsayin ɗan kasuwa, ina tafiyar da harkokina domin jiran isowarka. Shigowar da ka ga na nan cikin ɗakin ka ba sihiri ba ne ko tsafi, kawai amincewa ce ta Allah Sakamakon addu'o'in da na gada a wajen mariƙiyata, kuma ƙarfin addu'a ne yasa sarki Auzar bai san da ni ba balle cutar da ni. Shin yanzu da ka ji labari na zaka amince mu haɗa kai mu kawar da wannan azzalumin sarki? Lokacin da Nuwaira bin Asmin ta zo na a labarin ta, sai jarumi Hussein ya dariya. Lokaci guda kuma ya turbine fuskar sai dube ta ce, yaki wannan jaruma, ki sani cewa ra'ayina da naki ya bambanta, saboda ni na guji iyayena kuma na saba dokar addini na saboda kwaɗayin matsayin da zan taka idan na mallaki sabon kundi, kuma har gobe ina da wannan buri a cikin zuciyata. Duk da haka ba zan ce da ke ba zan baki haɗin kai ba, amma ina buƙatar isasshen lokaci da zan yi tunani da nazari akan wannan al'amari. Babu wani mataki da zan iya ɗauka yanzu har sai bayan mun je mun yaƙi sarki Badar al-Ansar, na ga irin nasarar da muka samu a kansa. Sa'ad da Nuwaira ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, ai wannan ba matsala bace, tunda sanda ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba je ba. Tana gama faɗa hakan sai ta juyo ta fuskanci bangon ɗakin. Nan take bangon ya tsage ta fice ta cikin sa, ta bar jarumi Muhsin zaune yana kallanta, inda ta fice cikin zulumi da mamaki, domin gani yake kamar duk abin da ya faru a tsakanin su mafarki ne ba gaskiya bace. Al'amarin Balila kuwa tun sa'ad da sarki Auzar ya mangare ta tusuma bata farfado ba har sai da dare ya raba. A lokacin da tuni siffarta ta juye zuwa ta wannan mummuna aljana mai girma muni da ƙarfi na ban al'ajabi. Tana buɗe idanuwanta sai ta tsinci kanta a cikin wannan ɗaki na gilashi, hannayenta da ƙafafunta na ɗore cikin waɗannan murtuka murtukan sarƙoƙin ƙarfe. Balila ta ɗaga kanta sama ta kururuwa da haniniya mai tsananin ƙara da ban tsoro, wacce ta cika gaba ɗaya gidan sarautar da amsa kuwa. Ko da ta girgiza hannayenta da ƙafafunta sai gashi tana rinjaya aljanu dubunnan nan da ke riƙe da sarƙoƙin, tana finciko su kamar za ta zubar da su ƙasa. Haka ne yasa ta kama kokawa da su, suna janta tana jan su, su kansu aljanun tsoronta suke, suna taka tsantsan dan sun san cewa duk wanda ya kuskure ya je dab da ita mangari ɗaya za ta yi masa ya kife ƙasa matacce ko sumamme. In ba dan aljanun na yin dabara ba da tun labari ya sha bamban. Da zarar ta bayar da ƙarfin ta dama sai su bayar da ƙarfin su hagu, su duka su ja ta zuwa can. Da haka ne har ta gaji ta saduda ta daina ihu game da barazanar cutar da su. Haka wannan al'amari yake faruwa kullum ta Allah. Ana cikin yin wannan artabu ne kawai sai aka ga wani haske ya faso cikin ɗakin ta sama ya dira a gaban Balila. Take hasken ya haskaka Balila, sai nan take ta rikide ta zama ƴar ƙaramar kyanwa. Ai ko sai wannan haske ya rikide ya zama guguwa, ya mamake dubunnan aljannun nan masu riƙe da sarƙar da aka daure Balila. Dukkanin su sai suka zube ƙasa busassu tamkar gumaka. Guguwa ta sake rikide ta zama boka Azama yana mai kyalkyale dariyar mugunta. Kawai sai sun koya dafa sarƙoƙin da ke ɗaure da magen. Take sarƙoƙin suka narke suka zama ruwa. Shi ma ruwan ya shige cikin gilashin ɗakin ya saje da shi. Boka Azama ya zunku ya ɗauko kyanwar da hannayensa biyu dube ta ya ce, na mallaki sirrin sabon kundi. Dan haka ko an mallaki sabon kundi fanko aka samu, ga cikakken sana a hannuna. Ina ga faɗa hakan sai bace bat tare da kyanwar yana mai kyalkyale dariyar mugunta. A wannan lokaci duk jikin sa ƙone yake har fuskar sa sakamakon artabin da suka yi da Jafaru. Kashe gari da safe sai filin yaƙi ya cika ya batse fiye da jiya. Da yanda mutum ya hanga babu abin da zai gani face kawunan mutane fululu tamkar kwari. Kewaye da dandazon wannan jama'a kuwa hadima aljanu ne na sarki Auzar dan tabbatar da tsaro. Gashi dai fili ya cika ya batse ana ta hayaniya, amma har yanzu sarki Auzar tare da gimbiyarsa Balila ba su fito ba. Amma ta na jarumi Hussein ya fito a cikin wannan shigar yaƙi ta farin sulke da farin kwalkwali gami da farin kuban takobi, yana tsaye a gaban tsirarin dakarunsa da suka rage yana jiran fitowar sarki Auzar. Ai ko kwatsan ba zato ba tsammani sai aka ga sarki Auzar ya fito shi kadai babu Balila. Alhalin hakan bata taba faruwa ba tun daga ranar da ya kawo Balila gidan sarautar tsawon shekaru masu yawa. Kai tsaye sarki Auzar ya nufo tsakiyar filin yaƙin fuskarsa a murtuke tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Al'amarin da ya ba kowa mamaki da tsoro kenan a filin yaƙin, musamman jarumi Hussein wanda zuciyarsa ta fara waswazi gami da zargin cewa lalle babu lafiya, akwai baƙon al'amarin da ya faru. Sarki Auzar na isuwa tsakiyar filin yaƙin a cikin irin shigarsa ta jiya, wato bakar shiga, sai ya ɗaga hannu ya bayar da wata inkiya. Kawai sai aka ga gaba ɗayan dakarun yaƙin da ke wajen sun fice daga cikin filin yaƙin, sun koma cikin 'yan kallo sun zazzauna. Al'amarin da ya jefa kowa a cikin mamaki kenan.
Sarki Auzar ya zare takobinsa ya yi nuni da tsininta zuwa kan jarumi Hussein ya ce, kai munafiki mace amana, da zaninka aka sace Balila a cikin gidan nan. Ko mu je yanzu ka kai ni inda kuka ɓoye ta, ko kuma mu yaƙin mutuwa ni da kai yanzu a nan. In yaso wanda ya tsira da rayuwarsa shi zai mallaki Balila. Cikin alamun tsananin mamaki Hussein ya dubi Auzar ya ce, kada kai kuskuren da zaka zo kai nadamarsa. Ko kaɗan ba da sa hannu a cikin batan Balila, hasali ma ni ban sa an sace ta ba a cikin gidan nan, in banda yanzu da kake faɗa. Shin kana da wata hujja ne wacce zaka iya cewa akwai sa hannu na? Auzar ya ce, ƙwarai ko ina da hujja. A iya bincike na babu wani boka da zai iya shigowa gidan nan ba tare da na gan shi ba, komai ƙarfin sihirinsa, balle har ya iya kashe dakarun tsaro na aljanu ya shiga cikin ɗakin da na sa aka tsare Balila ya sato ta. Hussein ya ce, wannan shine babban kuskuren ka, har da kake tunanin cewa ka ba kowa kaifin sihirin tsafi. To idan baka sani ba yanzu ka sani cewa komai sammakon ka wannan a tafi kwana. Kuma shi tsafi kogi ne, sai dai kowa ya nutso ya ɗebo ya rabansa. Kowane ne ya iya shigowa na har ya sace Balila, to ya fi ka ƙarfin sihirin tsafi. Ka yadda da ni zan iya taimaka maka mu gane kowane ne. Amma kafin sai ya karasa abin da yake son ya faɗi, sai Auzar ya tarin numfashin sa yana mai daka masa tsawa ya ce, babu abin da zaka faɗa min na yadda da shi. Tunda dai ba za ka gaya min inda kuka kai Balila kuka ɓoye ta ba, gara na kashe kana ɗauki jinin jikin naka na adana shi kafin na karɓo sabon kundi. Auzar na gama faɗa hakan sai ya sake zaro ɗaya takobin tasa ya kai wa Hussein sara da dukkan takubban nan guda biyu a wuya da nufin ya cirge masa kai. Cikin bakin zafin nama Hussein ya sunkuya, takubban suka sari iska, ya yi dungura a ƙasa yana murgina baya har sau uku. Kafin ya miƙe tsaye ta shi ma ya zare takobinsa da garkuwarsa ya gyara tsayuwarsa. Na ba suka fara kallon kallo a lokacin da filin yaƙin ya tsit kamar mutuwa ta gifta. Gaba ɗaya jama'a da aljanun da ke wannan wuri zuciyoyinsu buga suke da ƙarfi saboda tsoron yadda ƙarshen wannan sakamakon yaƙi zai kasance. Kamar haɗin baki sai Auzar da Hussein suka rugo da gudu zuwa kan juna, suka rugunsume da azababban yaƙi, suna masu kai wa juna sara da suka cikin zafin nama, juriya da jarumtaka tabban al'ajabi irin wanda ba taɓa gani ba a birnin. Da yake Auzar yana yaƙi ne a fusace da dukkan ƙarfinsa, sai shi ma Hussein ya fusata ya rinƙa yin yaƙin da dukkan ƙarfinsa. Nan fa yaƙin nasu ya ƙazanta, ba ma su da suke yaƙin ba, hatta 'yan kallo hankalinsu a tashe yake, domin kowa ya kasa zama waje guda, sai miƙewa ake ana kai kawo cikin tashin hankali. Duk sanda ɗaya ya samu nasarar sarar jikin ɗayan, sai dai ka ji ƙara na tashi tamkar haɗuwar ƙarfe da ƙarfe, kuma ko alamar ƙwarza ne ba za ka gani ba akan fatan jikinsu. Sai da suka shafe sama da sa'a guda suna sara da sukan jikin juna ba tare da ɗigon jini ya fita daga jikin ɗayansu ba. Ko daga naka sai Auzar ya sauya salon faɗa, ya haɗa da kai naushi da bugu hannu da ƙafa. Aiko shi ma Hussein sai ci gaba da yin irin nasu salon. Nan da nan salon faɗan ya sauya, ya zama na cewa sun fara haɗa junansu jini da majina. Abin da ya ɗauke mutane hankali shine ganin yadda suke shanye dukan da suke kai wa junansu, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Ko da jini ya fara fita ta cikin hancinsa da bakinsu, sai suka fara galabaita. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin mutanen garin kenan gaba ɗaya, saboda ko kaɗan ba sa son lafiyar sarki Auzar ta taɓo ko kuma ya rasa rayuwarsa, saboda babban burinsa da suke son ya cika. Kuma sun yi imanin cewa Auzar ne kaɗai zai iya cika musu wannan buri. Shi ko Hussein babu wanda ya damu da lafiyarsa ko rayuwarsa face Nawara bin Asma, wacce ta kasa zaune ko tsaye a cikin 'yan kallon nan. Idan Auzar ya shammaci Hussein ya gabza masa naushi da kafa kan ƙirjinsa, sai dai kaga yayi tsalle da baya baje a ƙasa magashiya, tamkar ba zai iya miƙewa ba. Amma ba zato sai a ga ya miƙe zumbur, ya daka tsalle daga inda yake ya gabza Auzar naushi a fuska da ƙafa. Shi ma sai dai a ga ya kibe a ƙasan wanwar kamar ya mutu. Kafin cikar daƙiƙa 5 shi ma ya miƙe, an ci gaba da artabu. Tun suna wannan bakin gumurzu da hannayensu da makamansu, har sai da makaman suka dakushe suka zubar da su, ya zama na cewa da hannu da kafa kawai suke yaƙin. Haka dai suka ci gaba da ɗauki ba daɗi har tsawon sa'a 4. A haka ne suka fara layi, suka durƙushe ƙasa, suka ci gaba da yaƙi suna gwada junan kansu da yakushi tamkar dabbobi. Ko da suka yi juna wani mugun karo da ka a karo na biyu, sai dukkaninsu suka baje a ƙasa su. Ko daga nan abin da ya faru sai hadiman sarki Auzar suka falfalo da gudu suka ɗauke shi, suka yi cikin gidan sarautar da shi, likitan sa na biye da shi.
Shi ko jarumi Hussein sai dakaru sama da 1000 suka rugo kansa da nufin su ɗaure shi da sassari su kai shi kurkuku. Ko daga nan haka sai aka ga wata irin iska mai ƙarfi ta zure Hussein ta sama da shi cikin wani irin azababban gudu wanda zai dai a kwatanta shi da gudun tauraruwa mai wutsiya. Kafin da an kara tuni iskar da Hussein sun ɓace fat a sararin samaniya, babu wanda zai iya nuna kusurwar da suka yi. To wannan shine abin da ya faru tsakanin sarki Auzar da jarumi Hussein bayan sun fafata ƙazamin yaƙi na ƙoƙarin halaka juna bisa saɓanin rashin fahimtar junansu. To ma sauraron mu a nan za mu sa aya a wannan labari cikin littafin Sabon Kundin Tsatsuba wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta kuma Sarewa Hausa TV ta ɗauki nauyin sa. Ni Muhammad Umar kai gama da na gabatar nake muku sallama, mu haɗe a shiri na gaba.